Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato littafin Mataccen Buri, wanda yau muke cikin kashi na 9. Ina katsewa aka sake kira, har ta gama ringin ban ɗauka ba, sai dai sake kira sannan na ɗaga ina saita kaina. Waye kai? Na ji murya wanda nake kyauta da zaton mijinta ne. Na ce wrong number na yi. Ban ma jira cewarsa ba, na sauri na kasa kiran, na kashe wani ma duka gaba ɗaya, yayin da na riƙe haɓa cike da fargabar Allah ya sa bai gane ba dai. Anan muka tsaya in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora. Hankali na bai kwanta ba, sai washe gari da ta kira ni ta faɗa mini bai gane ba, saboda Kairin da na ambata ni kaɗai ne nake faɗa mata suna, sannan ta sanar min cikin ya zube. Na yi farin ciki sosai, sai na ji kamar kaso 30% na ƙalubalen da nake shirin fuskanta ya ragu. Yanzu sai dai na ɗaura ɗamarar ƙwatar matata. Daga ranar kullum sai mun yi waya da Kairi, tun tana ɗare-ɗare har ta saki jiki, sai dai idan ina zuga ta akan zancen mijinta ba ta cewa komai. Yadda na lura dai tana jin tsoron shi, ko kuma tana shakar abin da nake bata umarnin. A haka har muka yi wata ɗaya tare. Watan da ya zame mini watan kunya da tonon asirina, don a watan ciki ya bayyana a jikin Mariya, wanda suka yi ikirarin ciki na ne kuma ba ni da bakin musawa, tunda na san na shiga ban ɗauka ba ba ta fitar da ɓarawo. Sannan tsakani da Allah na sani ni na fara sanin Mariya kuma bana zargin tana bin wasu maza. Ranar na yi nadamar halina, na ji kunyar Hafiz ba kaɗan ba, musamman da ya manta da amintar mu ya kalle ido na ce abin da ka yi wa Mariya insha Allah sai an yi wa yaranka, sannan hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Saboda haka san ba za mu cuci Mariya mu haɗa ku aure ba da niyyar ka ƙara shi ɓarnarka. Kai baka cancanci a ɗauki ya a baka ba, kuma idan akuyanci sana'ar yi ce Allah ya kawo kasuwa. Maganganun Hafiz sun yi mini ciwo, amma kuma na ji daɗi da suka ƙi amsar tayin Abba na aura mini Mariya. Don kuwa Nabila ma ta zamar mini ƙarfin ƙafa, bare wata Mariya. Ni fa duk duniya da kai kaɗai nake hango rayuwar aure na ta nan gaba. Ba zan sake auren wata mace ba. Nabila ma so nake su gaji su nemi saki na huta. Sannan ni cikakken namiji ne, ba zan tauye kaina ba. Na ce har sai lokacin da na auri Kairu ba. Don haka neman mata yanzu ma na fara. Rigima uban wata kashe. Bayan komai ya lafa sai Ummi ta kira ni ta ce na zo na ɗauki matata. Na ji kamar ne mata ƙarya bana garin saboda san ban shirya dawowarta ba. Na saba kawo mata cikin gidan don ya fi mini kwanciyar hankali. Haka na ɗauko ta, ina jin takaici kamar na buge ta. Da daddare ina ɗaki na ta shigo cikin shirin bacci, na yi mata kallo ɗaya na watsar. Ta zo ta zauna gefen gadon da nake kwance ta ce yaya, ne kamar ban ji ta ba don har ga Allah na so Ummi ta bari sai nan da kwana 3. Saboda akwai wacce na shirya kwana 3 da ita a cikin gidan kuma har na biya kuɗin. Sai ta sun koyar da kai bata ce komai ba. Ina zabga mata harara na ce me kika so kika saka na gaba ne? Sai ta share hawaye ta ce na ji abin da ka aikata. Na ce uwar me na aikata? Ta ce kai wa kanwar abokinka ciki. A hasale na ce na yi ɗin. Ko za ki rama mata ne? Ke saboda kin raina ni har ni kike zuwarwa da wannan maganar? Ta girgiza kai, hawaye wanke fuskarta ta ce ba haka ba ne, amma a matsayina na matar kai ya kamata na san halin da kake ciki. Ban san dalilin da yasa kake neman mata ba. Zan so na san abin da yasa kake fita kana neman abin da nake da shi a waje. Abin da ya faru ban ji daɗi ba duk da na yafe maka. Na mata wani banzan kallo na ce ni na ce miki ina neman yafiyarki ne? Ke uwata ce da idan kika yafe mini wani abu zai canza a kaddara ta? Sai ta girgiza kai alamar a'a. Na ce kuma dalilin nan aiki ya dace ki ba wani labari. Idan kin manta to bari na tuna miki. Na farko ke ce silar rabuwata da Kairi, don ba zan ce rasa ta ne ba, saboda insha Allah ita din matata ce gaba kaɗan. Na biyu kin zo mini gida fanko, kin kawo mini sauran wani ƙazamin. Wa ma zai yadda mutum ɗaya ne? Ai wallahi Nabila kin bani mamaki, kuma da na san haka kike da kuma da na san haka kike da wallahi ko mutuwa kike ba su ma ba, ba zan yadda da aurenki ba. Gara na bar garin a neme ni a rasa. Idan ya so ki mutu ko ki haukace. Har na gama faɗa mata abin da raina yake so, kuka take yi. Sai da ta ji na shiru sannan ta tashi. Na yi zaton ma fita za ta yi daga ɗakin. Sai gani ne ta kashe hasken ɗakin ta dawo gadon za ta kwanta. Da ta kama ta tsawa da faɗin ke me hakan? I need you, ta faɗa kai tsaye tana matsowa kusa da ni. Da sauri na kunna fitilar wayata na ce kut, lalle yarinyar nan na baki dama da yawa. To zo na kashe ki. Ina shirin janyo ta ta tashi ta fita daga ɗakin da gudu. Na yi kwafa na kwanta ina jin mugun haushinta. Haka muka ci gaba da zaman. Idan na kula Nabila to kuɗin laleta na ne ya ƙasa. Saboda kab ribar da nake samu a kasuwar a harkar banza take tafiya. Idan aka cire nauyin gidana to babu wani abu da na tsina na tun buɗe shagon. Ina ji a jikina bana kyauta rayuwata. Wani lokacin sai na ji kamar na daina neman mata, na tsaya akan Nabila. Sai kuma wata zuciya ta ce mini idan ne hakan Nabila za ta rinjaye ni ta mallake ni har na manta da dabarun dawo da ran mataccen burin nawa. Kai da ita ce burina kuma na yarda burin ma ya mutu tun daga ta can tana auren wani. Amma ina ji a jikina ruhin burin zai iya dawowa gangar jikinsa, ya yi rayuwa mai tsayi fiye da ta da.
Wannan dalilin na riƙe na dinga sabon Allah, na mayar da kaina ɗan watan gareriya ba tare da tunanin akwai ranar nadama ba. Wani lokacin idan ina zaune ni kaɗai ina hasashen kalar rayuwar auren da za mu yi da Kairi, sai ne ta murmushi ni kaɗai. Idan na yi sallah na ta roƙon Allah ya cika mini burina. Duk kuma lokacin da wata zuciyar ta faɗa mini Kairi ta yi min nisa, ban san lokacin da hawaye suke rinjayar ƙwayar idanuna ba. Allah ya sani ina son Kairi so ba na wasa ba. Na lalata rayuwata kullum kamar wanda ake saukewa wahayin dabarun yaudara. Haka na dinga lalata yaran mutane, sai da na lalata yara bakwai tun daga kan Ni'ima har zuwa kan Faiza, wacce ta zama ta ƙarshe cikin yaran da na lalata, don daga kanta na daddara na daina bin yaran da ba su saba ba, sai dai waɗanda na san don kuɗi suke, kuma ba ni ne na farko ba. A kasuwa muka haɗu da Faiza, kyakkyawar yarinyar da bata kai shekara 20 ba. Nan take na shigar da kaina uwa, don farin jini halitta ta ce. Muka shafe satuttuka mana soyayya da ita, amma ta ƙi yarda na je gidansu. Sai daga baya da na matsa har na nuna zan iya rabuwa da ita sannan ta sanar mini an kusa aurenta da wani yayin ta wai, kuma ba san shi take ba. Idan na zo gidansu ya gani za a samu matsala. Aini hakan sai min daɗi. Na dinga zuga ta da nuna mata kar ta yi auren da ba ta so, don ba za ta taɓa sanin ainihin garɗin rayuwa aure ba. Na baje basira ta wurin sake cusa mata kaina ta hanyar da bata kai ta iya musu da ni ba saboda gudun fushina. Haka na rinjaye ta, muka fara musayar kalaman banza ta waya, hotuna har ma da bidiyo, kafin na yi nasarar kiranta gidana bisa sharaɗin a iya romance za mu tsaya. Duk da ni na ƙudiri komai zai faru a ranar, tunda tana so na. Na san zai wuya ta masa mini nesa a kwata aminci. Ranar da za ta zo har sakarwa Nabila fuska ne da kaina na kai ta gidansu da sunan ta je ta wuni ta huta. Sannan na wuce na ɗauko Faiza inda muka yi da ita za ta tsaya. A inda muka yi da ita za ta tsaya. Sai dai duk yadda na yi tunanin abin zai zo da sauƙi bai samu ba. Faiza ta gaya min cewa da ni ƙarshe ma sai ta nemi min ihu. Ni kuma na riga na je yajin ƙarshe wurin bukatuwa, don har wasu ƙwayoyi na kora, saboda haka na kasa juriya na yi mata mummunan fyaɗe. Na firgita sosai, na ce mata ta zauna. Na fita na siyo kayan aikin da zan yi mata ɗinki, sai ta ƙi yarda, ta ce ni ba likita ba ne, kawai na kai ta asibiti. Muka dinga jayin ja har kayan treatment na nuna mata, amma ta ƙi na yi mata ɗinkin, amma ta ƙi na yi mata, amma ta ƙi na yi mata ɗinkin fir. Sai da na yi mata jan ido sannan ta ce ta yarda. Na tafi siyowa, ina dawowa na tarar babu kowa a gidan. Hankali na tashi, na dinga kiran wayarta ba ta ɗagawa, har hanya na bi amma ban ga komai kama da ita ba. Haka na dawo falo na zauna yana ta fargaba, san babu wata nutsuwa da na samu ma. Ashe dai ne kuskuren kawo ta da ta ga gidana. Har zuwa dare ina kiranta bata ɗauka ba. Washe gari da misalin ƙarfe 7 na safe ina bacci aka fara buga gidana da mugun ƙarfi kamar za a ɓalla ƙofar. Nabila ta shigo ɗakina a firgice, ni ma tuni na tashi zaune ina mamaki, ta ce ka je ka duba. Na tashi babu ko riga a jikina na tafi. Ina buɗe ƙofar tun kafin na tantance wanda na gani aka maida ni cikin gidan da wani mugun naushi a ƙirjina irin wanda ban taɓa ji ba. Dan da farko ma na yi zaton da dutse aka mayar da ni. Sai da na kai ƙasa bayan rayuwata ta gama juyin waina, na ɗan dawo hayacina, sannan na lura da sojojin da suke tsaye a kaina. Da ƙyar na buɗe baki na karanto salati ina shirin tambayar abin da ya faru. Wani cikin sojojin ya warto ni daga ƙasa kamar ya damƙo kaza, ya shiga naushi na. Na dai ji ihun Nabila, daga nan kuma ban sake sanin abin da yake faruwa ba. Sai da na farka na ganni kwance a wani wuri, jikina jagab da ruwa. Na tashi da ƙyar na zauna ina sauke numfashi, sanyin jikakkun kayan jikina ya saka ni karkarwa. Sai da na lura sosai sannan na gane a bariki nake cikin tsakiyar sojoji. Da ƙyar na tashi zaune ina rarraba ido, zuciyata kamar za ta faɗo saboda bugun da take mini. Biyu daga cikin sojojin suka ƙaraso, ɗayan ya wanke ni da mari ya bol da ni har na bugu da wannan drum ɗin da suke zuba ruwa ƙasa a ciki. Kafin ya biyo ni ya fara tattaka ni babu imani, sai da ya gaji don kanshi ya bari. Zuwa lokacin tuni na fidda rai da duniya, na saddakar yau ce ranar mutuwata. Cikin mawuyacin hali na fara masa magana, muryata a shaƙi na ce, don Allah ku faɗa mini laifin da na yi muku. A sani na ban yi rigima da kowa ba, mene muku? Ko dai ba wuri na aka aiko ku ba? Ina rufe baki ya mini wani wawan naushi da ido na a rufe ke ko kuma cikin duhu ne, wanda sai na rantse dutse ne ba hannun mutum ba. Sai kuma ya dinga yi mini kallon tsana yana huce, ya jinjina kai ya bar wurin. Na kalli ɗayan ina kuka na ce, oga, don Allah idan ka san abin da na masa ka taimake ni ka sanar min. Kamar jira yake, sai ko ya wanke ni da mari ya fusgo ni ya fara jana a ƙasa cikin rana, jikina duk ya kurkurje don singileta da gajeren wando ne kawai a jikina. Ya kai ni wuri mai nisa, sannan ya bani abin shara ya ce na share duka barikin kafin awa ɗaya. Da ƙyar nake iya tsayuwa amma bani da bakin musa musu. Haka na fara yadda ya ce, duk bayan mintuna sai ya zo ya zane ni, wai bana sauri. Sai bayan azahar na gama sannan ya bani ɗiban ruwa. To a nan ne kuma duk dauriyata na kasa, don tun kafin na kai bokitin farko kafafuwa na suka mini tawaye, muka zube ni da bokitin a wurin. Da ya zo ya same ni sai ya dinga jana har sai da ya kai ni wurin. Wannan mai ƙera samudawan wanda yake naushi na yawanci kalar da ni. Tsoro duk ya dagargaza zuciyata, burina kawai ya sanar da ni laifin da na yi masa kafin ya kashe ni, saboda na kiyaye ko a lahira kar ne gangancin sake aikatawa. Kai, Ya ta kamun tsawa. Na faɗa a firgice, don ko haɗa ido da shi bana son yi saboda tsoro. Ya ce, "Me haɗin ka da wannan?" Na ɗago ido na na zube akan wayar da yake nuna mini, sai na ga hoton Faiza akan sikirin ɗin. Ciki na ya ɗori ruwa kamar ne ƙarya ban san ta ba, sai dai kuma ina tsoron kar ya zuci ya kashe ni. Cikin rawar murya na ce, "Fa'iza ce, budurwata ce, amma mun rabu." Ya kife ni da mari har sai da na faɗi. Ya ce, "Kun rabu? Shi yasa kai mata fyaɗe? Ka san tun tana yarinya na mayar da ita gidanmu, nake tsaron mutuncinta, nake tarbiyyantar da ita, nake raba ta da duk wani saurayi, sai yanzu da auren ya rage sati 2 zaka shiga hurumina?" Na dinga girgiza kai alamar a'a. Ka yi magana, a ina kuka haɗu, kuma wani kalaman yaudara ka yi mata har ta je gidanka? Na fara kuka ina nadamar sanin Fa'iza. Na ce, "Kasuwa, a kasuwa muka haɗu, kuma bata faɗa mini kai ne zaka aure ta ba. Don Allah kai haƙuri ka yafe min." Sai ya tashi ya tamƙi hannuna har ne zaton karya shi zai. Ya je ya wurga ni cikin wasu tarin bulo, ya ce, "Ka duba cikin bulon nan, ka zaɓi guda 10, kowanne kai masa irin yadda kai wa Fa'iza. Idan ba kai ba to sai na dandatse ka, tun da kai ƙaramin ɗan iska ne." Ya juya ya tafi, ya bar sojoji biyu kowanne riƙe da bulala suna gade na. Na fashe da kukan tausayin kaina. Kamar jira suke a tare suka fara zuba mini mahaukaciyar bulalar. Na hau ba sa haƙuri ina ce musu zan yi. Da sauri na fara ina kuka ina fatan Nabila ta je ta sanarwa Abba halin da nake ciki. Abba dai ba ƙaramin tashin hankali Nabila ta yi ba. Bayan sun tafi da shi da durƙushe a wurin tana kuka. Kafin ta saka hijabin da ta tafi gidan su Saifu tana kuka ta sanarwa Ummi abin da ya faru. Jikin Ummi ya sanyi, ta zauna da ita ta sa aka bata abin kari. Nabila tana kuka ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, ta yaya zan iya cin abinci ban san halin da yake ciki ba?" Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Tuni na sallama a duniya sai billahi, duk wanda bai ji bari ba dole zai ji oho. Na tabbatar akwai abin da ya aikata. Haka kawai sojoji ba za su zo su tafi da shi ba. Saifullahi ya wuce zaton mu, Allah ya fito da shi lafiya kawai zan ce." Daga haka Ummi bata sake bi ta kan zancen ba, duk da abin yana damunta. Suna ta zuba idon dawowar shi tunda bai tafi da makulli ba. Idan ya dawo dole zai nema. Amma suka ji shiru har washe gari bai dawo ba. Nabila abincin ma ya fita kawai take, damuwar duniya ta ishe ta. Kuma ta ga Ummi ba ta da niyyar ɗaukar mataki, sai ta sanarwa mahaifiyarta halin da ake ciki. Ta zo gidan ko ita ma hankali a tashe, dan ta yi ta tausar Ummi da ba ta haƙuri, tana nuna mata hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka yar ba. Har dai ta haƙura ta kira Abba ta sanar masa, da yake baya garin a lokacin, shi ma faɗa ya dinga yi me yasa ba a sanar da shi tun jiyan ba, wata ilma zuwa yanzu sun kashe shi. A gaggauce har mota ya taho gidan, shi ya kira yayan Saifu wanda ya kasance babban soja, ya sanar masa halin da ake ciki, shi kuma ya sa aka bincike aka gano inda Saifu yake. Lokacin har 9 na dare ta yi, haka suka tafi shi da Ibrahim. Kalmar na jiga ta ta yi kankanta ta bayyana halin da nake ciki, wahala da na sha baki ba zai iya furta ta ba. Cikin kwana ɗaya da wuni ɗaya na rayu mai na fita daga hayacina. Duk wata gaba da ke jikina ta san ina cikin wani hali, tun ina kuka da hawaye har suka yi min da tawaye don sun ga bani da niyyar barin su su huta. Jikina duka shatin bulala ne, don kuwa bayan na kasa gwada akan bulan duka suka yi min ba na wasa ba. Wanda sai bayan magariba na roƙe su zan yi sallah, suka bani ruwa, na ɗaga da niyyar yin kurɓa ɗaya don na jiƙa maƙoshina da yake shirin daskarewa saboda tsananin kishi. Sai dai na je na shanye ruwan nan sannan na aje butar, sai taimama na yi don kar na tambayi wani ruwan na yi laifi. A zaune na yi sallah, shi ma don kar na kwanta ne sai zaton hutawa nake ba sallar ba. Sai wani daga cikinsu ya miƙo mini burodi da ruwa, na karɓa ina godiya na ci cusa na ƙora da ruwa. Sannan suka watsa ni a wani ƙaramin ɗaki na kwana cikin sauro. Idan na gaji da tsinewa Fa'iza sai na fara istighfari. Ina yi ina hawayen da ban damu da share su ba. Ko kaɗan ban samu bacci ba saboda tsananin azabar ciwon da jikina yake yi. Washe gari da suka ga ba zan iya aiki ba sai suka zane ni suka juye mini ruwa bokiti guda a kaina. Haka na dinga rawar sanyi, jikina ya damalmale na jiƙaƙƙiyar ƙasa. Kallo ɗaya dai za ka yi min kace daga bakin kura aka ƙwato ni. Bayan sallar isha'i ina kwance, wani soja ya zo ya buɗe ni, na bi bayansa ina tangaɗi kamar makakke, don sai da na faɗi sau uku kafin mu ƙarasa. Da na ganin sa na shaida babban yayan mu Kaftin Ibrahim Usman, farin ciki ya rufe ni. Ai kawai sai na zube kafin mu ƙarasa inda suke. To dama ƙarfin halin takawar kawai nake, don kar su ƙara min dukan. Yanzu kuma na ga gata na, na san ƙarshen wahala na ya zo, musamman da na ji murya Abba yana salati. Yayana kuma yana ta surfa masifa. Abba har da cewa sai ya shari'a da su. Na sani dama ba su san inda nake ba, shi yasa aka bari har na kwana, don Abba yana son 'ya'yan shi, musamman ni, ko mai na aikata zai wuya ya bar ni cikin mawuyacin hali. Haka aka kwashe ni ranga-ranga, sanyin da nake ji ne ya tabbatar mini da cikin mota aka saka ni. A kashe AC, zazzaɓi nake, na faɗa da ƙyar ina jin yadda sanyi yake mugun fama mini ciwukan jikina. Sannan Saifullahi, Abba ya faɗa yana shafa kaina da yake kan cinyarsa. Kai tsaye asibiti aka kai ni. Ummi da Nabila suka zo da ruwan zafi. Na wanke jikina, aka shafe mini jiki da magani. Sannan na ci abinci na sha magani, aka jona mini ƙarin ruwa, aka lulluɓe ni da bargo sai bacci.
To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu damu ɗora muku daga inda muka tsaya. Muna mai ƙara tuni akan cewa danna mana subscribing da liking domin zuwan shirye-shiryenmu da gaggawa gare ku idan mun ɗora. Bisalam, mun gode.